Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sanda na jihar Kano. Ina tsaye a wannan wuri a madadin mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, kwamishina na 46 a wannan jiha, CP Salman Dogo Garba, wanda da umarninsa da izininsa zan gabatar da wannan jawabi domin al'umma su ƙara fuskanta sosai. Mune muku barka da zuwa hedikwatar 'yan sanda Bompai, ko muna ƙara godiya na haɗin kai da ake bamu. Kamar yadda muka ɗauki alkawari, za mu ci gaba da sanar da ku saboda ku ne wakilai na al'umma, domin ganin cewa an wayar da kan al'umma akan abin da ya shafi tsaro. Duk matakan da ya kamata a ɗauka na ganin cewa an tabbatar da tsaro da zaman lafiya a jihar Kano su ake ɗauka. Idan za ku iya tunawa, a satin da ya gabata, wato ranar 24 ga watan 1 na wannan shekara ta 2025, yau sati ɗaya daidai, mun sanar da 'yan jarida da al'ummar jihar Kano akan cewa a kula, a sa ido, a kiyaye. Mun samu rahotanni da bayanai na sirri na waɗansu 'yan ta'adda da suka shigo jihar Kano, wanda kuma muka ce a kula duk inda aka ga wani motsi ko hanzari baƙin fuska wanda ba a yarda da shi ba, a ƙoƙari wato a sanar da 'yan sanda. Lokacin da muka yi wannan jawabi ya biyo bayan rahotannin da sauran jami'an tsaro suka ba, musamman wanda suke tattara da kuma bincike akan bayanan sirri da kuma waɗanda muka samu daga wurin al'umma. Muna da dai wannan lokaci kafin mai sanarwar a ranar Alhamis da daddare, wato ranar 23 ga wata, yau kwana 8 kenan. Waɗancan bayan Allah da kuke gani manyan jami'ai ne na tsaro wanda ya haɗa da 'yan sanda na farin kaya da kuma 'yan sanda daga ƙasar Chad suka zo hankali a tashe suka shigo Bompai, suka sanar da mu cewa fa akwai matsala, akwai 'yan ta'adda da suka biyo wanda kuma sun kashe mutane da dama na ta'addanci, yanzu haka suna cikin jihar Kano. To, daidai wannan lokacin hankali ya tashi, wanda muka fara bibiya ne da ya kamata, duk da yake cewa mun samu rahotanni a baya, amma ba mu ja hankalin al'umma ba, ƙoƙari muka yi kar hankalin mutane ya tashi a tsorata, ya za mu magance waɗannan matsaloli. To da suka zo sai muka ga abin yayi yawan da ya kamata a ce to mu muna namu, ya kamata al'umma su nasu. Shine muka yi wannan sanarwa, wanda bayan mun yi wannan sanarwa sai toshe kunnuwan mu muka yi, saboda sai aka fassara mana magana abin ma da ban faɗa ba aka dinga mana sharri. Bayanin da muka yi kaɗan ne akan cewa a kula a sa ido, amma sai ga ana ta fassara maganganu, wasu ma manyan mutane har lasifika suke ɗauka suna cewa muna ƙarya, wasu ma cewa suka yi wai mun hana taron maulidi, wanda mu ban yi wani magana da ya danganci taro ba na maulidi ba. To kun ga wannan babban magana ce wanda a hankali insha Allah mun wayar muku da kai kun gane, za mu gudanar da bincike a kai. To bayan wannan, a rahotannin da suka kawo mana sun zo da rahotannin wani wanda ake kira mai suna Ahmad Abba Adam, ɗan ƙasarsu na Chadi, wanda suka ce shi ya jagoranci wayannan 'yan ta'adda zuwa jihar Kano, wanda kuma abu ne wanda aka taso su tun daga ƙasar Chadi da zuwa Kano domin a fargar da mu, wanda kuma bayan mun yi sanarwar muka fara bibiya, saboda ya zo nan ne domin ya kafa sansani na wayannan 'yan ta'adda. Da ya ji labari akan cewa an fara wannan motsin, duk wuraren da ya je an fara bibiya, sai ya gudu ya bar wannan ƙasa. Bayan bar wannan ƙasa mun yi bibiya, akwai wanda ya aura a nan gata can, ya aure ta a jihar Kano shekarar ta gabata watan 7, wanda lokacin da ya aure ta za ta yi muku bayani. Ya zo ya yaudari iyayenta, ya kawo ƴan uwansa wanda ba ƴan uwansa da ba ne na jini ba, ya je ya yi wa haya, aka yaudare su aka aura masa ita, wanda kuma bayan an aura masa ita tun daga nan take ganin wasu abubuwa wanda na zargi ne. Kaɗan daga ciki sukan yi taro da yawa a gidan, kwata-kwata baya so masu ta zo kusa da su. Sannan kuma irin buhunhuna na kuɗaɗe da yake shiga gidan ya zama abin zargi, wanda wasu 'yan uwanta da suka shigo gidan suka ce ki kula ki kiyaye kar ki shiga cikin matsala, akwai matsala. To bayan an kama ta, an kama wani ɗan Chadi, shi bibiyan aikinmu ne muka kama shi, wanda bayan an kama shi gashi nan Jibril Muhammad, ɗan kimanin shekaru 42, ya yi mana ƙarya da farko kuma mun ɗauka da gaske yake, ya ce ai shi ɗan Maiduguri ne kawai, mu'amala ce ta ɗan haɗa su da wancan ɗin da ake nema Abba. Sai daga baya da muka kawo 'yan wayannan jami'an tsaro na Chadi muka fito da shi suka gan shi, suka ce ai yana ɗaya daga cikin wanda suke nema. To gashi nan za mu nuna muku fuskarsa, kuma yana ɗaya daga cikin wanda suka zo neman tafiya da shi. Bayan haka akwai ɗan Najeriya guda ɗaya gashi can, shi ma yana tare da mu, muna gudanar da bincike a kansa, da shi Da ita mun juya bayan su ne saboda bincike akan su, amma wancan da su suka tabbatar da cewa yana ɗaya daga cikin 'yan ta'addan da suke nema. Gashi nan mun nuna muku shi domin ku gane shi, don ƙaryar da ya mana ma da yawa. To yanzu dai ana bincike, amma muna so mu ci gaba da sanar da ku cewa insha Allahu za a ci gaba da yin abin da ya kamata domin tabbatar da tsaro da zaman lafiya. Abubuwan da ake ta tambaya ga su can, waɗanda saboda yanayi na tsaro nasarar da aka samu na fito da su ba ƙaramin nasara ba ne, wanda ina ga ya kamata tunda akwai ƙwararre a wurin a miƙa masa speaker da yadda muku bayani. Ina ga sai ya gama tukunna. To ƙarin bayanin da zan yi shine, lokacin da mutanen nan suka zo ranar Alhamis, ranar 23 ga wata, ƙoƙarin da muka yi na farko shine muka nemi shugabancin 'yan Chad a jihar Kano, mu ji cewa an san su ba a san su ba, suna da rajista. Wanda kuma shugabancin muka samo, alhamdulillah, ga president ya ƙara sunan 'yan Chadi, wanda ya nuna mana cewa akwai waɗanda suka zo neman yin rijista da ƙungiya a nan Kano. To akwai fom da ya ba su a cika, sun cika fom sun dawo da shi, ya ga alamun zargi wayannan kamar ba mutanen kirki ba ne. Wanda da ya ga wannan zargin bai ba su ID card ɗin ba, sai ya riƙe su, ga su nan gaba ɗaya. Wanda kuma ID card ɗin da ya riƙe, da muka ɗauko sai muka ga wannan da muka kama hada ID card ɗinsa a ciki mai suna Jibril, gashi can ga ID card ɗin sai na ciki. Wanda kuma muka tabbatar da cewa waɗannan masu ID card ɗin da suka zo su yi katin zama a nan a ƙarƙashin ƙungiya, duk su ne waɗanda suka shigo da yunƙurin kisa irin waɗannan abubuwa na wato rashin zaman lafiya. Kama waɗannan mutane ba ƙaramin nasara ba ne, wanda kuma alhamdulillahi daƙile irin waɗannan a wannan yanayi na lokaci ba ƙaramin nasara ba ne. Muna gode Allah subhanahu wataala da ya ba mu waɗannan nasarori da kuke gani. Mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, kwamishina na 46 a wannan jiha, CP Salman Dogo Garba, ya ce tare da dakarun jami'an tsaronsa mu ƙara godiya ga al'ummar jihar Kano na addu'o'i da ake na zaman lafiya da kuma addu'o'i da ake akan irin waɗannan ɓata gari da suke yunƙurin shigowa su ɓata jihar Kano. Muna ƙara jan hankalin al'umma a ci gaba da ba rundunar 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Kano haɗin kai da ma ta ƙasa baki ɗaya don tabbatar da tsaro da kuma zaman lafiya. Waɗannan mutanen da kuke gani za a ci gaba da bincike, alhamdulillah, da haɗin gwiwar waɗanda suka zo, da mun samu bayanai a wurinsu da yawa, wanda ba ma iya 'yan ƙasar Chad ba, zai taimake mu na ganin cewa an ci gaba da samun nasara a jihar Kano. Za mu ƙara jan hankali da jan kunne, musamman mutane waɗanda muke aiki suke ƙoƙarin haɗa mu da mutane, kuma suke ƙoƙarin jawa ana zagi mu akan mun dage sai an zauna lafiya a jihar Kano. Aikin nan da muka ɗau alƙawari za mu ba za mu daina ba. Za mu ci gaba da yi, kuma insha Allah muna ganin nasarori. To Allah da za mu ci gaba don ganin cewa an ci gaba da tabbatar da tsaro da zaman lafiya a jihar Kano baki ɗaya. Assalamu alaikum. Ina ga ya kamata bara president ne bai magana ba da 'yan Chadi, wanda ya ba mu haɗin kai sosai. Akwai abin mamaki, lokacin da zan baka, lokacin da 'yan ƙasar Chadi shugabannin tsaron nan suka zo, da suka ga ciya president na 'yan ƙasar Chadi a Kano, suka ga wayannan katuna a gurinsa, abinda suka ce, da a ce ya kuskura ya ba su wayannan katunan, wayannan ɓata gari sun karɓa sun tafi, to fa da ba za su bar shi a Kano ba, sai sun tafi da shi. To kaga shugabanci kenan. Mune masa addu'a, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kara girma, kuma Allah ya kara tsarewa. Yayi ƙoƙari sosai, wanda jajircewa ce. Da wani ne wanda aka samu ba na kirki ba, ba abin da ba za a karɓa ba. Mutanen da suke zuwa da buhunhunan sefa, wanda za ku ji daga bakinta matar, a ce kuma an kai ga wannan nasara, ba ƙaramin nasara ba ne. Ranka da dai, bismillah. Na san shekarun sun nan fara jaran kare. A taƙaice.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وسلم. أما بعد، a yi muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu zaman lafiya. Allah saka wa jama'an tsaro alkhairi. Allah ya kare mana su. Wato dole sai mun dage, sai mun tsaya mun dubi meye ne abin duniya. Wallahi da abin duniya ne muka sa gaba, da wannan katinan nan ko guda ɗaya nawa ne za a iya saya. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, irin cika fam da muna yi ban samu irin su suka yi min ba, shi ya sami shi ta wannan irin inda nake so ba, karan ba su kati a ji a ja mu masala. Shi yasa na rage takardun ban ba su ba, kuma Allah ya taimake mu, abin ya zama dama shi ba su da gaskiya. To saboda haka Allah kare mu, Allah tsare mana mutuncin mu, Allah kare ƙasashen mu duka gaba ɗaya, Allah kare mana Kano. Saboda ni ma dan Kano ne.
Waɗannan mutane ya kuka da su lokacin da
Waɗannan mutane sun zo sun same ni suna son kati, na ba su fom.
Ko ba fom ina ba wa mutane kati. In dai na tabbatar dan Chadi ne, in na ga alaman Chadi ina ba su kati ko ba su cika fom ba. Amma su na ba su fom nace su je su cika su kawo mun cikakken abubuwan da yake jikin fom din. An rubuta an kawo mun, na duba ba irin wanda nake so ba. Nace to ku kawo mun wanda zai wakilce ku anguwan da kuka yi ko mai anguwa ku ko wani wanda yake kuna gidansa ya zai samu hannun ba ku. To Allah ya sa ba su zo sun kawo mun ba, ni kuma ban ba su katin ba. Wannan shine rabuwa na
fuskanta daga baya kuma da wannan abu?
To yanzu wannan abin da ya faru sai dai mu gode wa Allah. Allah zai taimake mu kuma mu za mu saya za mu yi tare da ku duk binciken da za a yi, duk ƙoƙarin da za a yi, insha Allah zan taimaka iya abin da zan iya insha Allah. Allah ya muku albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Alhaji Abba Mustapha. Sunana Mustapha Muhammad Said, amma an sani da Abba Mustapha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To muna godiya malam. Akwai wancan malam, jiyo mana. Kaga jiyo. Wancan da ya mana ƙaryan nan. Wannan dama muna shawaran in sun rubuto za a sun ce da shi sun ce yana ɗaya daga cikin wancan ɗinsu, so wannan za mu ɗan yi shiru saboda manyan jami'an da suka zo har da sunansa suka zo wanda suke a hajiya taso ke da Allah ya taimake ki taso. Kai mata speaker daga can ta mana bayani. Ina speaker nan? Mujahid.
OC Mike. OC Mike.
Kina ina za ta iya tasowa? Ku ba ta mic.
OC Mike. OC Mike.
Za ki yi magana?
Uwar marayu ta.
Yawwa. To da Allah ki dan yi magana da ƙarfi, kin ji?
Hello?
Yawwa, ba ta. Ba sai kin faɗi su. A ya kuke da shi Abba? Na?
Mijina ne.
Yaushe ne ya aure ki?
24 ga watan Julai.
To ba mu bayani lokacin da ya aure ki ya aka yi, su waye suka zo suka tsaya masa, me da me ya faru?
Akwai mutane da yawa da ya kawo suka tsaya masa aure na da shi.
Ya yake da mutanen?
Ya ce wasu daga cikin wanda kuke nema su ne abin 'yan uwansa. Babban yayansa kuma shi ne Sarki Bishara. Shi ne ya wakilci aure shi, amma lokacin da aka zo ɗaura aure sun ce baya jin Hausa sosai, aka ba wani mai suna Garko, ban san ainihin sunan shi ba amma su sun san shi, sai ya zama wali.
Muna jin ki.
Shi ne to da an yi auren nan an gama, gaskiya ban ga alamu wani matsala a tattare da shi ba mijin nawa da a cikin gidan nan gaskiya, sai da wannan coincidence ɗin ya faru na farko wanda immigration suka taɓa kama su kan case ɗin renewing na passport ɗinsu, sai na biyu nan wannan da aka ce sun kashe mutane.
To yanzu ba mu labarin wannan abubuwa na zargi kika duba kika gani tare da su.
Gaskiya baya bari in san wasu abubuwa dangane da shi, saboda yawancin idan za su yi maganar su haka ko na sirri ba sa zama a gidana, sai dai gidan matar Bishara, to nan suke zama. Due to ni kaga Bahaushiya ce kuma ba na sakin fuska irin haka, maza su zo cikin gida in yau haka, to su ba su da damuwa da wannan. To shi yasa ma ni ba na sanin wasu abubuwa sai daga bayan nan da ya dawo wani tafiya da ya yi zuwa Chadi, ya dawo 12 na dare. So washe gari da safe da na ga wannan kuɗin, to sai na fara zargi har ya zama cewa ya zama matsala ana neman su.
Wani kuɗi da kika gani?
Kuɗin su ne na ƙasar su.
Ya yawan kuɗin yake?
Zan iya cewa kamar wrapper ne haka a cikin buhu, kamar zai kai a adadin kamar guda biyar haka. Dan ni ya ba ajiyan kuɗin. To da safe dai haka na gansu gabaki ɗaya a gidana, wanda ban taɓa ganin haka ba, kuma a gidana suka karya. So sai na gansu suna fita ɗaya bayan ɗaya, sun tsaya a bakin gate ɗin gidana suna magana. To ƙanuwata sai take ce min lafiya, ba wani matsala, da ke ita takan gaya min abubuwa tunda takan zauna a falo ita da mai gidan, ni ina ciki.
Me take gaya miki?
Irin kawai kiyayewa haka, saboda yawanci muna samun matsala da shi dangane da aurena da shi. Takan ban shawarwari akan yadda zan zauna lafiya ko kuma kawai ya kasance in tafi gida.
To shi ne dai sai muka ce to ban san menene matsala a lokacin da naga suna fita ɗaya bayan ɗaya ba. Sai can ya zo shi ya ce in bashi kuɗin. Wani Bishara ya requesting, ina ga shi kuɗin, ya ce ya kawo. To da ya kawo a wajen da ban san me suka yi ba, shi sai na ga ya dawo da guda ɗaya ya saka shi a wardrobe na ɗakina, su sauran sun tafi. To wajajen zuhur haka ina zaune, ba zan manta ba, ranar Juma'a ne ana min kitso. So sai na gan shi ya shigo da before ma ya shigo da sauran, akwai wani almajiri da yake aiki. So shi ya zo da sauri yana gaya mun kan cewa gidan Bishara da matsala, wai sun gasu sun fito da gudu suna neman napep, a kira musu napep. Gajiyan haƙuri su suka tafi da kafansu.
A taƙaice, a me sana'ar shi wannan wanda ya aure ki nan?
Ya ce min trader ne, kuma mun tambayi yawancin cikin su haka suka ce mun trader yake yi.
A ina ke trader?
Ya ce within abin nan wannan nasu garin su Chadi.
Kuma an tabbatar da hakan? Ke kin tabbatar ko wani naki ya tabbatar?
Na taɓa takura mishi game da wannan, saboda yawanci muna magana yana ce mun bai da kuɗi, sai in ce to wannan kayan naka da ke hanya fa ba za ka sa a canza mota ba? Sai yake ce mun ai hanyar su wajajen da ya kusure zuwa Gambaru haka ana ruwan sama, so hanyar ya lalace bayan da za a wuce da kaya. Na ce to ya canza mota, sai ya ce min insha Allah za a yi, dai ci gaba da mishi addu'a dai haka da still magana ɗaya yake faɗa.
Yanzu da ya tafi, na ce miki zai tafi?
Ya shigo cikin gidan ai da sauri lokacin da ake min kitso, sai na ga ya ɗauki takardu haka da cash ɗin da sifan da suka zo da shi. Nake tambayan shi ina zaka je, ina zaka je, har na bi shi bakin gate. Sai yake ce min zai kira ni, zai kira ni. To kuma ga matsalar da wani almajirin ya faɗa min, duk sai na bi na tsorata, na zauna kawai na fara kuka. Tun daga ranar ban ma sake jin shi ba, gwara ma shi Bisharan da ya nemi wannan makocin shi Suleiman.
To Allah ya kiyaye.
Ya Allah.
Ke yanzu misali, wani shawara zaki ba wa mata, musamman wanda ke kin yi aure, kin san abubuwan da aka samu ko musamman ba san iyayen mutum ba, a san daga ina yake ba, a san kowa nashi ba. Me wani shawara zaki ba wa musamman iyaye da kuma su kansu yan mata, wanda wasu yan wasu ƙasa za su zo ba a san sana'ar mutum ba, ba a san me yake ba takamaimai?
Zan fara daga iyaye, su tsaurara bincike sosai a game da aure kafin su ba yarinyar su wani, ko da a bangon duniya yake.
Bangon duniya?
Eh.
Bangon duniya fa? Akwai mutane a bayan bangon duniya?
A sosai mana.
Yaran ku nawa da shi?
Lokacin na samu ciki ina da wata 1 da sati 2, sai na zo na samu miscarriage kusan sau biyu.
To Allah kiyaye, Allah ya tsare, Allah ya kawo miki mafita. To ɗan jarida, muna godiya. Yau masu cewa ina bom yake, gashi can, amma ni dai ina daga nan. Ko in za ku je ku ɗauka daga can, za ku iya zuwa. Ko ga za ka yi musu bayanin bom nan ne ko kuwa? Saboda kar kai bayani ne a fara fita waje. Yi mana bayani, ba sai kun nuna shi ba, yi mana bayani.
Wannan bom ne da kuke gani.
Eh, kashe wannan guda an shirya su. Ba ka da shi ba. Kaga, kai magana da ƙarfi.
Wa'ancan ƙananan guda huɗu su wajen da yanzu da an samu suna iya tashi.
Eh, da an sa batir.
Suna iya tashi.
To bara kowa daga nan, ina ji.
Shi kuma wa'annan wanda na waya ne, amma sai an sa musu explosive, ana iya sa cikin mota, ana iya sa cikin mota, in an kira waya sai su tashi.
Wannan suke sawa.
Insha Allah.
Su kuma wancan ƙanana ina ake sawa masu batir?
Kuma ana iya sa su cikin mota, kuma ana iya sa su cikin wani bom, amma su wa'ancan yanzu suna iya tashi.
Yanzu haka. Kana nufin an gwada yanzu an ɗauko batir? Kuna gwadawa ko kuma dai sai a iya kuye ku? To Allah kiyaye. Allah kare mu. Saboda haka al'umma sai ana kula a sa ido. Duk inda ga irin wa'annan abubuwan a kiyaye sosai, kar a ce za a je a ɗauka ko yara suna wasa. Allah ya tsare.